A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Har kullum mai magana Shu'aibu Ibrahim Akarami, mai gabatar da wannan shiri na Tilawa Online TV, wanda yake ba da magunguna da tsirrai da itatuwa domin samun dacewa kuma da gyara na iyalanmu. Muna roƙon Allah Subhanahu wa ta'ala ya karɓa mana, Allah ya sa mana shi a cikin mizanin kyawawan ayyukanmu. Kamar yadda nake magana cewa mukan ba da magunguna nau'i'uka da dama domin a yi ta gwada su. Kowanne da yanayin yadda Allah ya halicce shi da yanayin irin jinin da yake jikin shi, to babu yadda za a ce maganin da aka ba wancan ya masa amfani, wannan shi ma zai mashi. Sai dai idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa aka dace gaba da katar, to za a iya samun dacewa gaba ɗaya. Kana muna godiya da masu mana addu'o'i da kuma ba da shawarwari domin samun nasarar wannan shiri da ake yi domin ƙaruwanmu gaba ɗaya. Kamar yadda nake magana, a ci gaba da haƙuri da mu domin samun dama da lokaci da za mu duba tambayoyinku da kuma ƙarin bayananku akan wasu al'amura da suka shige muku. Allah Ubangiji ya tara mu a cikin ladar. Na dawo da dabino ne gare ku maza domin tambayar da ake min akan dabino tana da yawa matuƙa. Duk da na san wancan lokaci da na yi magana akan dabino, to na samu tasgaro ko kuma na samu wasu 'yan kusa-kusai. To amma insha Allahu wannan bidiyo da za a yi na biyu zai wanke wannan al'amari gabaki ɗaya. Game da dangane da ƙarin ƙarfi da kuma jajircewa namiji ga iyalansa. A wancan karan ne maganar dabino yadda za a yi masa, to an samu ɗan matsala wajen bayani. Abin da nake nufi shine mutum zai samu dabinon shi guda 20, guda 20, sai ya wanke su. Bacin ya wanke dabinon, sai ya samu kofi, sai ya zuba dabinon a ciki. Bacin ya zuba dabinon, sai ya kawo ruwa ya zuba a cikin wannan dabino, ruwan ya shanye kan dabinon gaba ɗaya. To sai a samu abin rufewa, a rufe wannan dabino ba awa ɗaya ba, ba minti 30 ba, sai ya yi awa 3, awa 3 a rufe. Sannan sai a zo a buɗe shi, sai a tsama wannan dabinon, sai a cire ƙwallayen ciki. In kuma ka riga ka cire ƙwallayen ciki ka sa shi, la ba'asa. Amma dai an fi so a sa shi a haka da ƙwallayen. So in ka cire sai ka cinye wannan dabino, amma kar ka ci kana jin yunwa. Ai, kar ka ci sai ka ci ka ƙoshi, afuwan. An fi so ka ci shi kamar kana jin yunwa baka ci abinci ba, kamar yadda ake so ka sha kankana kana jin yunwa baka ci abinci ba. Saboda sinadaran da ke ciki zai amfani a jikinka. Bacin ma abin da aka ce ka yi da ƙarin ƙarfi. So ka cinye wannan dabino, wannan ruwa da ka jiƙa wannan dabino sai ka shanye shi. To haka za a yi amfani da wannan dabino a kullum har tsawon wata guda. Wata guda. Insha Allahu Rabbi, duk wanda ya lizimci wannan, to akwai wanda suka kira ni ma ba su kai wata gudan ba amma sun samu natija. Haka za a yi amfani da dabino. Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu dace. Kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ina muku fatan alkhairi.